Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwana tous pour le Niger, barkanmu da safiya. Waɗannan imajuka guda uku da na turo, guda dai shugaban Turki ne da kun ka riga kun ka san shi. Shi ne yake magana akan cewa da Netanyahu da mataimakansa يتحاولون نشر الحرب في المنطقة بكافة الوسائل. Duk wasu hanyoyi na takalan faɗa da Netanyahu da masu taimaka mishi suna ta bin su don su kaɗa yankin Gabas ta Tsakiya baki ɗaya a cikin rikici. Yana kira ga kotu ta ƙasa da ƙasa da kuma Majalisar Ɗinkin Duniya cewa in ana son zaman lafiya dole a tsaida wannan abin da ake yi a Gaza, kuma a kai tsaye, kuma a yi mai tsaisuwa ta dindindin, kuma a bari a shigar da musa'adat a cikin ƙasar Palestine, da ya tabbatar da cewa su Turkiyya za su kai taimakonsu ko da ƙasashe ba su yarda, ko da Isra'ila ba su buɗe ba, ce dole za su kai ma 'yan uwansu na Palestine taimako, sai dai duk abin da zai faru ya faru, amma tabbas za su kai taimakonsu ko an so ko an ƙi. Turkiyya sai ta kai ma Palestine taimako. Saboda shekaran jiya mun yi bayani cewa babban mudir ɗin likita na Gaza ya faɗi cewa nan da kwana 10 in ba a samu mai ba, gaba ɗaya muwalladat da ake aiki da su za su daina aiki in ba a samu mai da an ka sa musu ba. Allah subhanahu wa ta'ala ya kyauta.